أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan shine karo na 23 na tattaunawa mu game da rikicin juyin mulkin Nijar. Sai dai a wannan karan ba wani sharhi za mu yi ko ƙarin bayani ba. Kamar da muka alƙawarta muku cewa za mu gabatar muku da idan wani bayani ya fito game da ziyarar malamai jamhuriyar Nijar, to ga alƙawari mun cika. Wani takaitaccen bidiyo ne ya fito wanda a ciki a ga yadda aka gana ko wani ɓangare na ganawar wato sojojin juyin mulkin Nijar, ko mu ce gwamnatin soji ta jiha ta ƙasar Nijar da kuma wannan tawaga ta alheri, wato ayari na malaman addini waɗanda suka je Nijar domin tattauna da gwamnatin soji ta Nijar domin shawo kan matsalar wannan rikici. Bari in samu wannan bidiyo, daga baya za mu biyo da wasu maganganu masu tsada matuƙa game da makircin Faransa, ƙasashen Turai, da kuma takaitaccen bayani game da makomar Najeriya da Nijar idan yaƙi ya kasance, wanda za ku ji daga bakin malamai guda biyu da zan sanya muku a yanzu.
Colonel Major Abdurrahman shi ne kuma kakakin wanda suka amshi iko ga hannun su. Na biyu shi ne Colonel Major Hakimi, shi ne minista wanda ke kula da lafiya 'yan Nijar. Kuma mamba ne na waɗanda suka amshi iko a hannun su. Kusan shi kuma akwai colonel mai zama, shi ko minista ne mai kula da
ruwa, harka abin da ya shafi ruwa da mahalli.
Da mahalli. Yawa, da mahalli. Shi ko mamba ne na sojoji wanda suka karɓi iko a cikin hannun su. Ni ko ni ne Dokta Bubakar Sumana, ni ne mai kula da fada shugaban ƙasa, minista mai kula da fada shugaban ƙasa. Kenan yanzu zan ba malamai su ma, mutanen ku su ma su gaya muku da wa da wa kenan, mu san da wa da wa.
Ibrahim Sani.
Bai présenter malaman Nijar.
Ibrahim, Ibrahim.
To, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba Ronaldo da duka malamanmu wanda suka zo daga Najeriya. Da sunan ƙungiyoyin musulunci na Nijar muna muku marhaba. Sannunku da zuwa, Allah ya biya. Mun so mu gwada muku nan ga duka malamai da ko'ina suka haɗu tun da aka sami cikin, aka shiga cikin wannan al'amari. Jiya ma muna masallacin Juma'a, mun yi sallah tare, muka yi kunut, muka yi addu'o'i, kuma mun ɗauki alƙawari gaban Allah sai lokacin da insha Allah hankalin sun kwanta. Kuma mun gode da ɗan uwantaka wanda aka gwada mana. Wanda suke nan suke so in shaida ma malamanmu wanda suka zo daga Najeriya. Akwai Malam Imam Abdallah Umar, shi ne shugaban malamai na Reda. Reda shi ne haɗin kai na Ahlus Sunna Nijar, ƙungiyoyi takwas ne wanda Reda wasu suna ƙungiya da ɗalibai da matasa da shi ne shugaban kusa da shi.
Ara matun imadi ara.
To. Aha. Assalamu alaikum.
Kusa da Malam Imam shi ne na Yusuf Kasu. Shi ma yana cikin Reda kuma yana cikin birokin ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma shi ɗan kasuwa ne. Kusa da Malam.
Gaskin da ake son ya bi ta yankin Nijar ya isa ƙasar France yanzu ba zai yiwuwa ba, kuma babu gas na Rasha, kamfunan Turai za su durƙushe. Abu na biyu, ƙasar Algeria tana da gas da mai da komai da zinariya, ba su kwasuwa, sai dai a biya. To yanzu kuma daga birnin Alger kana ganin wutan Marseille. Yanzu ga sojoji fiye da na ƙasa 20 da na Amerika da na Turai ke cikin Sahara. Algeria tun daga nan ta fahimci abin da ake nufi.
To yanzu iya tunanin da suka yi, wani irin rada za a iya sawa wanda in an ka halba makami daga ƙasar Algeria ba zai shiga Faransa ba, don a fito musu ta baya. Shar yanzu kalkilkin da suka yi kenan. Yanzu gashi yanzu kuma ana cewa su bar wurin, wannan projen yayi échoué. Idan Nijar ta shiga matsala, an koro su daga Mali, sun samu gindin zama, daga nan za su bugi Mali. Idan Nijar ta rikice, sun samu gindin zama, za su bugi Burkina Faso, za su iya bugin Guinea Conakry, kuma suna da Cote d'Ivoire ta su ci. Amma da Nijar ta ƙare, wannan projen ya mutu. Sai Nijar da Najeriya. An yi yaƙin Biyafara, ba su ci nasara ba. An rasa yadda za a yi, musulunci ya hana, ga ɗabi'unmu ga al'adodinmu ɗaya. Kuma sun faɗa cewa yankunan da musulunci ya fi ƙarfi a duniya kaf, wato daga cikin manya-manyan yankunan da musulunci yake da ƙarfi, Nijar da arewacin Najeriya. Kun san kuma yasa suka ce haka nan? Suka ce ƙasashenmu ɗaya ake iya sawa ɗan adam a halin da hankali bai ɗauka kuma ya ci gaba da abin da yake akan shi. Babu inda mutum zai wuni da yunwa azumi ya yi awa 12 bai ci abinci ba kuma bai da abin buɗin baki, sai ƙasashenmu. Kuma ya zo ya iske ana ɗan shan koko ya sha, in lokacin sahur ya yi bai samu ba, zai sha ruwan randa ya yi tazarci. To sun fahimci wannan. Wancan ƙetar ta Biyafara, waccan ƙetar ta Biyafara shine 'yan kudu suna riƙe da wannan tarihi. Tunda mu muka taimaka ba su cin dasara ba. To yanzu sai a ci za a tada yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya da sunan ECOWAS. Mu riƙe da kyau 'yan uwana musulmi. Yanzu Nijar tana da iyaka tsakaninta da Najeriya fiye da kilomita 1,500. Idan aka ce yaƙi ya kabre kilomita 1,500, akwai wa'yan Boko Haram kwantawa ne suka yi saboda al'amari ya fi ƙarfinsu. In an koro daga can sai a ce ku tare can. Idan waɗanga masu tsaron suka shiga faɗa, su shi kenan sun samu abin da suke buƙata. 'Yan kidnapping da army roba bandi arme suna nan fa a cikin Najeriya sun balbazu. Da sun ji yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, su fa sun samu dama. Idan yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, makaman da ake son a biyo da su ta Libya, a biyo ta Sahara, a biyo da su ta Chadi, suna nan cikin Chadi, a biyo da su a shigo a wargaza Najeriya kanta. Tsaron Nijar ne ke taimaka waɗanda makaman ba su shiga. Idan aka fara yaƙi tsakanin Nijar, arewacin Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar, abin da suke buƙata lokacin nan tsaro ya lalace, masu aƙidar Biyafara waɗanda har Faransa ta buga musu kuɗi, dama ba a samun independence sai kana buga maka kuɗi, an buga musu kuɗi sai su tada Biyafara. Saboda Allah nake tambaya, in yanzu Najeriya ta fara yaƙi da Nijar, ga 'yan Boko Haram suka taso, ga 'yan kidnapping suka taso, ga 'yan army roba suka taso, Biyafara ta yobul, aka shigo da makamai ta Libya, aka shigo da makamai ta yankin Chadi, za a samu Najeriya? Nijar za ta tsaya? Mali suka yi, Burkina suka yi, Afirka ce suke ta yamma gaba ɗaya su kunna ma wuta. Yasa waɗannan mutanen namu, duk wanda ke sa tsammani wannan alaƙa wai tana da alaƙa da Nijar ne kaɗai, wallahi yana yaudarar kansa. Wallahi ba Nijar da take da alaƙa da ita ba, don wutar da Mali an ka kashe keta da Burkina Faso, kuma ana son sai ta koma can.
Jalal wal ikram. Allah, duk abin da ake nema a kitsa na yaƙin nan na Nijar, Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, masu hura wuta da kaɗa gangan yaƙi, in za su yi su daina, Allah ka taimake su, in ba za su daina ba, Allah ka tafiyar da su. Allah, duk wanda zai haddasa mana wani yaƙi na biyu bayan yaƙin da muke fama da shi na yunwa, yaƙin yunwa da cin abinci kaɗai ya ishe mu, ba mu shirya yaƙi da wata ƙasa ba, ballantana shaƙiƙanmu ƙasar Nijar, wanda gabaki ɗaya musulmi ne, yaranmu ɗaya, tare muke, kuma wanda duk wani ɗan kudu, kashi 70 na 'yan kudu yana kallo, Allah Allah yake ya samu dama ya raba Najeriya, watsa mu Nijar. Yana ganin mu 'yan Nijar ne mu. Yawa wallahi kana wuce Ilori in aka ganka kawai da kai da ɗan Nijar babu bambanci. Kawai suna ganin mu ɗin na 'yan arewa ƙwallon mangwaro ne, in suka yadda sun huta da ƙuda.
To in suka lalata wajen da za mu je, inda arzikinmu zai biyo, to ya za mu? Mu daman Turawa ne fa suka karkata arzikin arewacin Najeriya ya koma kudu. Amma kafin zuwan Turawa shekara dubunnai baya, ka je ka tambaya ina arzikin mu yake, daga gabas ne zuwa arewa, nan ne arzikinmu. Duk kasuwannin Kano ɗin nan su suka bunƙasa, suna da sila daga nan har Agadas, har cikin Morocco, daga nan gun har Chadi, har Sudan, har tsallaka ruwa. Wannan hanyoyin biyu su ne arzikin arewacin Najeriya. Ba mu san wani arziki ta kudu ba, domin a lokacin mai gare su birrai ne, abin da za su sa ma babu, suna kan dutse da feto, kowa da dirasa yana yawo, wasu ma ganye suke makala, ba su san ma menene duniya ba. Amma mu arzikin mu ta nan ne, zuwan Turawa ne ya karkatar da arzikin mu, muka koma kudu, muka koma Lagos, muka koma Port Harcourt, muka koma kaza, saboda a can port yake da ƙarfin tsiya. To yau in nan arzikin namu na arewa da kudu, daman na kudu din, na gabas ɗin nan an toshe shi, an ƙirƙirar mana Boko Haram, an ƙirƙirar mana ISIS, an ƙirƙirar mana wasu abubuwa. Na arewan yanzu za a ƙirƙiri yaƙi ya toshe, sannan kuma a zo a raba ƙasar, sai mu ga inda za mu. Mafakar tamu ma, wajen fitan namu ma duk an lalata shi. Ya kamata ɗan arewa ya hankali, waɗannan 'yan kuɗin ba sa ƙaunar mu. Suna so su haddasa mana bala'i ne, su toshe mana wajen gudunmu, su toshe mana wajen tsiranmu. In suka banko wuta ta taho, ba inda za mu laɓe. Ya kamata mu yi addu'a, mu tashi tsaye, mu nuna musu cewa lalil harb, mu ba yaƙi muke buƙata ba. Ku ƙyale mu da yaƙin yunwa da muke ma ya ishe mu. Ku ƙyale mu da ya za mu ciyar da kanmu, ya ishe mu mu yanzu. In yaƙi kuna da zaratan sojoji, ku zo ku yaƙi Boko Haram da 'yan bandit. Ku yi mana kiliya duk Najeriya, in yawo inda nake so. To a nan ne ma za ku faɗa min cewa za ku iya zuwa wata ƙasa. Amma ka kasa yin maganin matsalar kanka, kuma ka je ka wa wani maganin matsala. Ka kashe miliyoyin kuɗi, biliyan dubu nawa. Haka wannan hauka ne kawai. Kuma idan har 'yan arewa suka bari aka yi, to arewa ta mutu. Babu wani sauran wani sarkin gargajiya da zai zo ya ce mana wani abu. Ba wani former general ko former gwamna ko gwamnan da yake ci ko sanata ko wanda ya sauka ko wani babba arewa ya ce wa yana da faɗa a ji a Najeriya, ƙarya yake. Duk wani mai faɗa a ji a Najeriya da su tsofaffin shugabannin ƙasanmu, su Babangida, su Abdulsalam, su wane ne, su Buhari, su waye, in dai ba su hana wannan ba, ƙarya suke, ba su da abun faɗa. Duk wasu sarakai ɗin nan, tun daga sarkin musulmi da Shehun Barna da dukansu, in ba su hana wannan ba, to a Najeriya kawai karan kaɗa miya ne, rawani kawai suke fama da su, ba su da tasiri. In duk malaman addinin nan ba su iya haɗa ba da shugabannin ƙungiyoyi ba su iya hanawa ba, to ba su da amfani. Ya kamata duk hanyar da za mu bi 'yan arewa mu hana wannan yaƙi. Ku bi duk wata hanya da za ku bi, amma ba yaƙi ba. Ku jefa bom daga ina? Sai dai daga Katsina za ku bi, ko daga Jigawa za ku bi, ko daga Yobe, ko daga Maiduguri, ko daga Zamfara, ko daga Sokoto. Wannan su ne iyaka. Duk wannan state ɗin akwai Enugu, akwai Bayelsa a ciki, akwai Oyo, akwai Lagos, akwai Ogun. Ta nan ƙasashenmu za su harba bom. In 'yan Nijar sun harbo, Lagos zai je ko Ogun zai je ko ina zai je? A Katsina zai sauka, ko a Yobe ko a Kano, a nan zai sauka. Shikenan mu da junanmu musulmi shi zai zama filin yaƙi. Yanda Suriya ya zama filin yaƙin Amerika da Suriya, Amerika kai da Rasha, Turawan yamma da Rasha, aka yi yaƙin a Iraq, aka fatattaka ta, aka yi yaƙin a Suriya aka fatattaka ta, aka yi yaƙin a Libya aka fatattaka ta, aka yi yaƙin yanzu a Sudan ana fatattaka ta, Turawan yamma ne dai da Rasha, yanzu kuma suka ƙara zuwa za su yi Najeriya da Nijar, su ƙara fatattaka arewa da musulmi. Shikenan mu dabbobi ne. Ya Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin Turawan yamma, Allah ka saukan musu da bala'i da su da 'yan kanzagin su, ya zal jalal wal ikram. Allah ka rushe Amerika, Allah ka rushe Faransa, Allah ka rushe tarayyar Turai, Allah ka rushe NATO.
Allah, duk wanda yake nufin musulmi da musulunci da mummunan abu, Allah ka maida shi wannan mummunan a kansa. Allah ka fitar da mu salimi na ghanimin. Allahumma ahliki zalimina bi zalimin wa khurujna min bainihim salimin. Allahumma ahliki zalimina bi zalimin wa khurujna min bainihim salimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim wa qumu li.